Wasu ƙungiyoyin siyasa da ke ƙarƙashin inuwa ɗaya a Southern Zone da ke jihar Adamawa sun faranta zukatan marayu sama da 200 da kayan abinci, sutura, kayan kwalliya da dai sauransu. A karon farko, ƙungiyar Mas'ud Youth Vanguard da ke ƙaramar hukumar Mayo Belwa, wadda Ishaq Dansa ke shugabanta, ya miƙa wa Majalisar Musulmai ta Muslim Council zannuwa da kuma yaduka domin rabawa marayu a wannan yanki.
عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai kuwa garin Jada, su ma sun samu wannan tallafi da aka baiwa marayun, wadda Kwairanga Umar da Jidda suka wakilci Mas'ud tare da miƙa wa marayun waɗannan tallafi da Honorable Mas'ud ya ba su.
A tallafi na marayu wanda sako daga Alhaji Mas'ud Ganye, wanda aka bani wakilci zan ba ma ƙungiyar tallafa marayu na Toungo Local Government. To Allah ya sa dai na isar da sako lafiya. Da kuma isin ƙara jaddada muku cewa duk da yanayin da ƙasa yake ciki, ya so abun a ce ya fi haka. Amma insha Allahu a hankali hankali komai zai daidaita. So a yi mana shi da wannan kuma albarkaci wannan watan.
A ɓangaren garin Toungo kuwa, Muhammad Hassan Gandole ya miƙa saƙon Honorable Mas'ud ga waɗannan marayu da aka baiwa. Ƙaramar hukumar Ganye da ke zama mahaifar Honorable Mas'ud, na ma akwai wata ƙungiya da aka fi sani da Mas'ud Solidarity Movement. Ta raba wa marayun zannuwa, yaduka da dai sauransu, kamar yadda Yakubu Abubakar ya miƙa wa marayun waɗannan zannuwa. Fata dai Allah ya karɓa ya kuma ida nufi.